Me za ki ce da wannan babban rana da aka zo aka yi wannan babbar sauka ta 'yar gidan Hajjamama?
To, ina farin ciki da Allah ya kawo mu wannan rana. Muna godiya ga Allah ko da yaushe, muna godiya ga Allah, muna cewa Allah ya kawo mu wannan rana, Allah ya kai mu wannan rana ta wannan sauka ta 'yanmu. To muna farin cikin gayyatar da 'yan uwa da abokan arziki, na fata Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya.
Hajiya Sara, menene ya burge ki a wannan rana da irin yadda kika ga al'umma sun fito maza da mata? Me za ki iya cewa a cikin minti ɗaya?
Wallahi abin da ya burge ni, gurin da ake ta saukan karatun nan, ana ta ƙira'a, ga mutane maza da mata, kowanne ya zo murnar sauka Alkur'ani nan, kai alhamdulillah.
Hajiya Sara, me za ki kuma cewa za ki aika saƙo a cikin ƙanƙanin lokaci dangane da masoyanki wanda suke kallon shirye-shiryenki a cikin Daɗin Kowa?
Ina mika sako da nagode, nagode wannan gudunmuwa da ake bani, ana ƙarfafa min gwiwa a cikin fim ɗin nan da muke na Daɗin Kowa. Ina farin ciki da yanda ake, idan na fita mutane suke bi na, "Ga Zainabu, ga Zainabu Daɗin Kowa, yaushe ne zaki haihu?"
To, Zainabu, wanne fatan alheri zaki wa wannan kafar sadarwa ta Haɗaɗɗe Media Center? Me zaki kira ga masoyanki yadda za su ringa samun wannan channel kai tsaye domin kallon shirye-shirye wanda za su wa'azantar da wanda za su nishaɗantar?
Ina musu wannan abin nan, ko irin biki haka ko suna, to su zo Haɗaɗɗe Media.
Muna so mu ji sunanki, sannan kuma ki ɗora da wannan farin ciki na wannan babban rana.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Sunana Hajara Lawan, wadda aka fi sani da 'Yan Rano. Hakika wannan rana ta zama wata rana ta abin alfahari a gare mu. Mun ji daɗi ba kaɗan ba, saboda 'yarmu, ƙanwarmu, ta yi saukar Alƙur'ani mai girma. Muna matuƙar cikin farin ciki sosai. Sauran kuma abokan saukarta da suka yi, maza da mata, gaskiya abin ya ƙawatar da duk wanda ya zo gurin. Alhamdulillah, ba abin da za mu ce sai dai mu ce Ubangiji Allah ya sa ya zama mai amfani a gare su da kuma jama'a ga baki ɗaya.
Cikin wannan birni da kika shigo na Kano mai albarka, a cikin birnin Kano kika shigo Sabuwar Gandu don ganin wannan katafariyar makaranta da ta yaye ɗalibai maza da mata dubbai, menene ya burge ki a wannan waje da aka zo aka gabatar, kika ga dandazon ɗalibai duk sun sauke wannan babban littafi na Alkur'ani mai girma?
Kai, gaskiya alhamdulillah, saboda rabon da ga irin wannan, gaskiya an ɗau shekaru da dama, don abin alfahari ne a ce yara kamar haka sama da wajen sama da 80, an zo ma 100, maza da mata. Ai abin alfahari ne, kuma kowanne uba, kowace uwa za ta so a ce da nata a ciki, ko kuma ni da nake ya zan so a ce da ƙanwata a ciki, in ta kama in ce zan so a ce har da ni a ciki.
To, wanne fatan alheri zaki wa kamfanin Haɗaɗɗe Media Center, shi ma da ya ba da gudunmawa wajen wannan kammalar wannan shirye-shirye?
Shi ma ina mai fatan alheri, sannan kuma za mu ci gaba, ni kaina zan ba da ta gudunmawar da wannan kamfani in Allah ya
Hajjamama, kamar yadda muka ga wannan rana, taro ya yi taro, gabar da yamma, kudu da arewa, wannan makaranta ta shaƙe da al'umma. Wanne irin farin ciki zaki nuna wa al'umma a cikin wannan rana?
To ai farin cikin da zan nuna, ni ban ma san wani irin farin ciki zan nuna ba, saboda ba zai misaltu ba. Ina cikin farin ciki fiye da yadda ba a tsammani.
Kamar yadda kika shiga ba dare ba rana wajen ba wannan ya take kyakkyawar tarbiyya, wannan jan hankali zaki ga iyayen yara su ma yanda za su zama jarumai zagartattu akan 'ya'yansu wajen ba su ingantaccen ilimi?
Jan hankali da zan yi ga iyaye, duk wani abu da za ka yi, to ka tabbatar ɗanka ya karatu, ka koya masa tsoron Allah. To duk inda za ka tura shi, ka tura shi, ka jajirce a kansa, ka ba shi ilimi na addini da na boko. Ilimin mace ɗaya an ce ilimin duk duniya ne, amma ilimin shi ɗa namiji to ilimin ba shi kaɗai ne shi da kansa. Amma idan mace ta ilimi, 'ya'yanta, mijinta, ɗan uwan mijinta, kai duk duniya sai sun amfana da ilimin ya mace. To shi yasa na dage na jajirce taimakon Allah, dan ba iyawa ta bace, iyawa ce ta Allah.
Jama'a, wanne kira zaki ko kuma wanne sako zaki bawa masoyanki wanda suke cikin jihohin Najeriya da wanda ma suke ƙasa-ƙasa, yanda zaki isar musu da sako ta wannan babban rana da ke gani, yanda su ma za su ga wannan abu a kafafen sadarwa na zamani, dangane da yanda za su taya ki farin ciki da wannan abubuwa da sauransu?
Gaskiya ne, Gaskiya yau ni Hansatu kayan nayi a jama'a masan kenan, ina cikin farin cikin ta ba zai misaltu ba, saboda 'yata ta samu saukan Alƙur'ani mai girma. Iyaye, ku dage ku koya 'ya'yanku zuwa makaranta su nemi ilimin addini, ya amfane su ya amfani wasu ma. Ni dai ba abin da zan ce wa mutanen duniya, ina cikin farin ciki kawai.
Hajjamama, wace irin addu'a zaki yi ga al'ummar musulmi dangane da cewar wannan ƙasa tamu da wannan gari namu, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya?
Amin zan ce. Ai ka riga ka faɗa wanda zan faɗa. Allah ba mu zaman lafiya da kuma lafiya. Allah wa ƴaƴanmu albarka, wanda wasu sauƙi Allah ba su damar su sauƙi. A taƙaice dai masoya na, ku ci gaba da kallon Haɗaɗɗe Media Center saboda don faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Idan biki ne ka kawo, to za mu tallata maka. Idan suna ka kawo, za mu tallata maka. Duk wani abu da ka in kaya ne na shago kake buƙata a tallata maka, to za mu tallata maka. Idan so.